Magana akan abin da ke yawo a kafafen yaɗa labarai a yanzu haka a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Magana cewa ƙungiyar Union European ta tilasta cewa wai sai an saki Mohamed Bazoum. Abin da tuni gwamnatin ƙasar Nijar ta yi watsi da wannan al'amarin, inda gwamnatin ƙasar Nijar ta kira wannan al'amarin shishshigi na cikin gida, inda gwamnatin ƙasar Nijar tana zargin Union European da shiga harkar al'amarin cikin gidan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Union European wata manufa ce gare su tsantsagwaronta, ko mu ce zallarta, kai ba za mu ce ba ma Union European, za mu iya cewa ƙasar Faransa wata manufa ce gare ta a kan al'ummar ƙasar Nijar. Na son ta ɗauko wata hanya na cewa yanzu sai an tilasta ma dakarun sojojin ƙasar Nijar wai sun saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Faransa ta yi, ta yi, ta yi, ta bi hanyoyi kala-kala wajen ganin ta kawo cikas a gwamnatin ƙasar Nijar. Ta kasa yadda za a yi ta sa al'ummar ƙasar Nijar su ji ba sa son wannan gwamnatin. Tana so ta fitar da wata hanya na ganin cewa ta tayar ma masoya tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum wani tsimi wanda suke da shi a shekarun baya, wanda su ma yanzu sun fara mantawa, na ganin cewa an tada musu cewa su nuna wani abu na cewa suna so a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Babban abin da zai ɗauka hankalinku cikin wannan zaɓe wanda aka gudanar a babban ɗakin taron Majalisar Union European ƙasashen Turawa, mafi yawanci wanda ya magana an tabbatar da cewa député ne na asalin ƙasar Faransa. Ma'ana dai duk abin da aka yi, ƙasar Faransa ce ta shirya wannan al'amarin, take so ta tilasta ma gwamnatin ƙasar Nijar wai sai an saki Mohamed Bazoum. Tuni dai za mu iya cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta nisanta kanta da wannan al'amari, inda ta ce Union European suna mata shishshigi ne cikin harkokin cikin ƙasarta. 'Yan ƙasa ne suke da wannan ikon, ba wata ƙasa ba daga gefe za ta zowa ta faɗa abin da za a yi a cikin ƙasar Nijar. Union European ko sun manta da cewa wai ƙasar Nijar fa ba irin ƙasar da suka sani ba ce a shekarun baya, don haka ba kowane lokaci ba za su iya zowa su yi shishshigi a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu muna da jajirtaccen shugabanni wanda suna aiki ne da abin da 'yan ƙasar Nijar za su amfana da shi, ba abin da aka ce musu ba. Don haka kar da su manta, ba shekarun baya ba ne wanda duk abin da suke so shi ne za a yi a cikin ƙasarmu. Yanzu abin da 'yan ƙasa suke yi shi ne hukumomin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suke yi. Union European sun tabbatar da cewa mulkin tsohon shugaban ƙasa su a wajensu za su iya cewa zai ƙare nan da wani lokaci kaɗan. Wannan al'amarin idan muka kalle shi ta wata fuska, za mu iya cewa akwai rainin wayo ma cikin al'amarin. Union European fa, idan ba za ku manta ba, duk da sun ce ba su yarda da wannan gwamnatin ba a shekarar da ta gabata, amma duk da haka akwai wakiliyarsu wadda take zaune a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a matsayin mai riƙon ƙwarya, wadda ita ce ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya kire ta ya miƙa mata wasiƙar rashin jin daɗi. Idan ba su yarda da gwamnatin ƙasar Nijar ba, me zai sa har su bar wakiliyarsu a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar? Amma kuma yanzu sun fito da wani sabon salo har da cewa wai ya kamata ƙasashen duniya su tursasa ma hukumomin ƙasar Nijar ta hanyar diflomasiyya domin a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Wallahi 'yan Nijar, mu ci gaba da addu'o'in da muka saba yi a kowane lokaci na son ganin cewa Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, domin har yau abin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ne yake faɗa a duk lokacin da yake ma 'yan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar magana, na cewa lalle mutanen nan har yau ba za su bar al'ummar ƙasar Nijar haka ba, suna ƙoƙarin cewa ta kowane hanya sai sun kawo cikas a cikin ci gaban ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar. Don haka mu ci gaba da addu'o'in da muka saba, Allah ya kare ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar akan wannan sharrin da suke neman ƙulla mana a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma insha Allah yadda suka yi na baya muka yi nasara, insha Allah wanga ma da suke ƙoƙarin ƙullawa, al'ummar ƙasar Nijar mu tashi da addu'o'i a kowane lokaci akan wannan sabon al'amari. Mutane fa suna kallon shi kamar wani ƙaramin al'amari, wallahi babban al'amari ne. Ba mu san irin sharrin da mutanen nan suke ƙulla ba. Don haka mu ci gaba da addu'o'i, maluma su ci gaba da alƙunutu. Alƙunutun nan dai da ba su so ita ce take kare mu, take hana su duk niyyar wasu abubuwa na sharri da suke so su yi. Wallahi mutanen nan ba son mu suke ba, ba son babbaƙu suke ba. Ta kowace hanya, tunda sun ga yanzu babu wani ci gaba da suke samu daga ƙasashenmu na Afirka, musamman ma Jamhuriyar Nijar. Ita ƙasar Faransa ta fi dogaro da Jamhuriyar Nijar. Ƙasar Faransa, abin da ba ku sani ba, ko da za a raba ta da duk ƙasashen Afirka, in dai tana tare da Nijar, wallahi ba za ta damu ba.
Amma kuma a ce a raba ta da Nijar, duk ƙasashen Afirka ta yi alaƙa da su, ita ba za ta so haka ba, domin ƙasar Nijar ta fi amfana da ƙasar Nijar bisa duk sauran ƙasashen Afirka. Don haka ne wannan gwamnatin tamu mai albarka ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shi kuma ya fifita ra'ayin 'yan ƙasar Nijar da ra'ayin wa'incan Turawa. Idan ba za ku manta ba, lokacin da shugaban ƙasa ya yi wannan juyin mulki, har kuɗi aka aje mai zunzurutu na cewa ya dawo da waccan tsohuwar gwamnatin, in kuɗi yake so za a bashi, ya ce a'a, shi gyaran ƙasar shi yake so, ba wannan al'amuran ba. Ƙasar ce a gaban shi, ƙasar ce yake fata ya ga ta daidaita. Don haka mu ci gaba da sa shugaban ƙasarmu a addu'a. A duk lokacin da muka ga wani abu wanda ba mu yarda da shi ba, mu yi gaugawa faɗa ma hukuma domin a ɗauki mataki, a diba menene yake faruwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Jama'a, kamar yadda na ce muku, mu ci gaba da addu'o'i, kuma Allah zai ci gaba da kare ƙasashenmu kamar yadda ya saba yi. Allah ka hauda mu akan maƙiyan ga, Allah ka ci gaba da ba mu sa'a akan duk wasu masu son kawo sharri a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yau labarin ma a zaune ne za a kawo muku shi saboda ina wani aiki, amma na ga maganar nan ya kamata a ce na ɗan tofa albarkacin bakina. Ya kamata a ce 'yan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar kar komi ya ɗauki hankalinmu, mu dawo kan wannan magana har mu ga ta wuce lafiya lafiya. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin masu sharri, masu son ganin ƙarshen ƙasarmu. Allah ka nuna mana ƙarshen su kafin su su ga ƙarshen ƙasar tamu, kuma insha Allah ba za su taɓa gani ba. Duk abin da suka yi a baya ya fi wannan, amma insha Allah mun tsira da tsarewar Allah, kuma yanzu haka ma za mu tsira da wannan mummunan sharrin da suke so na cewa sai an saki tsohon shugaban ƙasa na Nijar Muhammad Bazoum. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon kuma ka yi liking, ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire. Sai mun gama a cikin wani faifan bidiyo.